Sauraron mu, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu dai muna cikin littafin Dangantakar Zuci. Yanzu za mu ɗora a inda muka tsaya. Ran da ya koma ɗakin Sisin nata, ita da kanta ta musu sai da safe. Da ta dawo ɓangaren ta, ta ji kewarta na son kama ta, sai ta yi shirin kwanciya kawai, ta kunna karatun Ƙur'ani abinta. Hakika maganar Allah gaskiya ce da ya ce da ambaton Allah kaɗai zukata ke samun nutsuwa. Ƙarfe 9 ta kammala yi musu breakfast, wanda tun jiya ta ce wa Rumanan ba ita ba shiga kicin da safe gobe, ita amarya take, wanda ta musu ma na kwana 7, Allah ya bada lada. Zuwa 10 na safe ta kammala komai, ciki har da wanka da kwalliyar da ta cakare cikin wata shadda ja wadda aka yi wa adon stonework baki, abinka da chocolate colour, sai ta masifar haskata. Bata je ganin ko sun tashi ba dan kada ta takura su, sai ta kunna kallo, ta kama tashar Arewa 24 tana kallon maimaicin shiri Hasken Matan Arewa. Tare suka shigo, hannayensu sarƙafe da juna. "Sannu da hutawa, amaryarmu Raiha," Rumana ta faɗa da yanayin salon da Rayyan kan kira ta da shi. Dariya ta saki tana juya ido, sannan ta ce, "Agawa ce amaryar dai tsakanin ni da ke." Dariya suka yi baki ɗaya. Raihanan ta ɗora da cewa, "An tashi lafiya, Sisi?" "Lafiya ƙalau, ya kwanan kaɗaici?" "Ban yi shi ba," ta faɗa tana miƙewa tare da gyara ɗaurin ɗan kwalinta, sannan ta ce, "Mu je mu karya, har lokaci na shirin ƙwacewa. Ko yau mijin naki ba fita za yi ba?" Ta ƙara shi cikin salon tsokana. Rayan da ke haɗe da hannayensa yana faman kallon adonta tun ɗazun ya ce, "Me ruwanki da ni? Tunda ko arzikin gaisuwa ban samu ba." Ita kam wani kunya da nauyi ne ya hana ta ce masa komai. Ruma na ce gaba tana cewa, "Me za ya hana? Bari na fara haɗa masa tea ya ɗan sha iska." Sai ta ɗan yi murmushi, sannan ta ƙaraso gabansa ta rage tsawo ta ce, "Barka da warhaka, yallaɓai. Allah ya taimake ka." Lumshe ido yayi, kirarin ya yi masa daɗi, sai ya ɗan janyo ta jikinsa yana cewa, "Wannan irin gaisuwa haka, Raihata? Kada fa ki ruɗa ni." Ta janye jikinta da sauri tana duban sashen da Rumana ke tsaye can wajen dining area tana haɗa masa tea tare da amsa kiran da ya shigo wayarta. Sai ta fari tare da haɗe hannayenta, ita ma tana duban sa. Murmushi yayi sannan ya ce, "Na rasa gane wanda ya fi wani iya ado tsakanin ke da sisinki. Anyway, ina son a ci gaba da wannan kwalliyar, tana burge ni." "An gama, yallaɓai," ta faɗa tana dariya ganin yadda ya wani langaɓe yana sake bin kwalliyar tata da kallo, har sai da ta tunkuɗe ƙeyarsa cikin salon wasa ta ɗan ɗaga murya ta ce da Rumana, "Zo ki ɗauki mijinki dan Allah haka nan." "Ko baki faɗa ba," in ji Rumana tana dariya ita ma. Da yammaci tana ƙoƙarin shiga kicin Raihana ta faɗo cikin kicin ɗin. Ta shirya tsaf cikin atamfa, riga da zani simple, kanta lulluɓe da mayafi, hannunta saƙale da jaka. Duban ta Rumana ta bayan ta ɗora tukunya saman gas. "Hala fita zaki?" "Eh, amma zuwa magariba zan dawo insha Allah." Ta yi mata Allah ya tsare sannan ta fita. Bata san ma Islaha ta je ɗaukowa ba sai da suka zo cin abincin dare ta shigo riƙe da hannunta. Yarinyar ta yi kyau cikin shigar riga da wando. "Eh lallai, abin ma 'yar wariyar launin fata ce ko? Hala Daddy da haɗin bakin kama." Gira ya ɗaga mata ya ce, "Yes, haka kawai ki bar mana gida shiru bayan mu ma muna da buƙatar ta." Murmushi kawai ta yi, daga bisani suka soma cin abincin, wanda Islaha duk ta buwaye kowa da karaɗi. Raihana na biye wa takwararta. Ranar 1 ga watan 1 ita ce ranar da ta kama Rayyan za ya buɗe katafaren kamfaninsa, wanda aƙalla ya kwashe kusan shekaru 6 yana gina shi. Tamkar 'yan biyu haka suka fito a ranar, komai nasu iri ɗaya ne, hatta da jaka, takalmi zuwa sarƙa da ɗan kunne. Ranar ba ƙaramin burge mutane suka yi ba, sai wajen la'asar suka dawo gida, wanda nan ma sun ɗan taho da mutane, saboda washe gari Rayyan ya shirya musu gagarumar walimar da za a gabatar cikin gidan. Ƙannen Rumana ne sai Kausar da Mila. Wannan karan kam Raihana ma ta samu baƙi, ƙannenta su Zainab tun daga Maiduguri, kasancewar lokacin yayi daidai da hutun makaranta da aka bawa ɗalibai, amma ta bar su da ƙyar za su yi kwanaki 3. Tun ɗazun ne da ke bin Rumana da kallo, ganin yadda mu'amala ke gudana tsakaninta da Raihana tamkar wasu 'yan biyu. Kishi take ji sosai cikin ranta, tare da ganin baike da rashin wayo na Rumana. Tana jin idan ita ce kam ƙila da ta daɗe da mutuwa bayan faruwar auren Rayyan da Raihana. Bata samu sararin tarar Rumana da maganar ba sai da ta ɗauki wamas daga kicin ta bawa Zainab, ƙanwar Raihana da ta aiko a bata wamas ta sake musu girki saboda baƙi. A balcony ta cimma Rumanan tana shirin shiga falon, sai ta dubi Milan ganin ta a gaggauce. "Ah, ba dai har tafiya ba?" Kai ta girgiza gami da taɓe baki. "Ba tafiya zan yi ba, wani abu na gani da zuciyata ta gaza jure shi." Sai Rumanan ta ɗan sauya fuska tare da cewa, "Kamar me fa?" Ɗan shiru ce tana kallon Rumana kafin daga bisani ta ce, "Wallahi har yau mamaki kike bani, Rumana. Wai kishiya kike wa haka?"
Kin manta kishiya ko ta 'yar tsana ce sunanta kishiya? Wallahi Allah kin ji na rantse miki. Tsaf na lura da take-taken Raihanan nan. Shi yasa san bata kwanta min ba, na ji na tsane ta. Idan biki da gaske ba, kin mai da hankalinki ba, sai ta zame miki ƙarfin ƙafa. Wake wani son kishiya ko amince mata ban da ke? To wallahi ki sauya taku. Ƙauna ce ta sa nake gaya miki gaskiya. Dan ba zan ga abin da zai cutar da ke ba na kasa gaya. Dakata dan Allah Jamila, Rumana ta faɗa cikin fushi. Wannan ita ce ƙaunar da kike min ɗin? Ƙaunar da za ta sa ki bani gurguwar shawara wadda babu komai cikinta sai wahala? Shin kin manta tun kafin ki sanni Raihana ta sanni? Kin manta tun kafin ki fara ƙaunata Raihana ta fara ƙaunata? Bari ki ji, ko ban san Raihana ba, a yadda halayyarta take ba zan iya cutar da ita ba. Sau nawa ma Jamila ina gaya miki ki fidda idon ki kan zamantakewa ta da 'yar uwata. Kin san me Raihana ta yi min a rayuwa? Kin san cewa da Raihana muguwa ce da tuntuni na jima ta jima da tarwatsa rayuwata cikin ruwan sanyi ba tare da na san cewa ita ta aikata hakan ba. Baki san cewa da Raihana ta so kanta ba, da tuni ba ni a cikin bigiran da nake kai ba yanzu. Kin ƙure ni Jamila, kin ƙure ni. Abu ɗaya nake son sanar miki. Daga yau babu ke babu Rumana. Sai hali ya zo ɗaya ake abota ko? To ta wannan fannin halayyar mu ta sha bamban, saboda haka ƙarshen ƙawancen mu ya zo. Cikin jin haushi Mila ta dubi Rumana. Awo, dan ina gaya miki gaskiya? To shikenan, ba sai kin kore ni ba. Daga yau ba za ki ƙara ganin fuskata ba, kuma duk abin da ya same ki nan gaba ki kuka da kanki tunda ba ki ɗaukar shawara. Babu abin da za ya same su sai alkhairi. Kuma ko baki faɗi haka ba, ba zan sake barin wata cikin matana ta ga wannan fuskar taki ba. Balantana ta saurari mugunyar shawara daga wannan masharrancin bakin naki ba. Wannan ta zama rana ta ƙarshe da zaki sake biyowa ko da ta layin gidan nan ne. Idan kuma kin ƙi ji, ba kya ƙi gani ba. Suka ji muryar Rayyan cikin kaushi, zafi da ɓacin rai yana faɗa. Gaban Mila ya faɗi, jikinta ya ɗauki kyarma, ba shiri ta raɓa su ta wuce, ƙafa na rawa, da gaggawa ta fice daga gida. Sai da ya ga ficewarta sannan ya ƙara taku ya iso inda Rumana ke tsaye, ya dube ta, ƙimar ta na da ƙaruwa cikin ransa. Dattakonta na sake ninkuwa, hakanan ƙimar iyayenta na sake hauhawa a idanunsa. Sai kawai ya janyo ta jikinsa ya rungume ta, cikin taushin murya ya ce da ita: Allah ya yi miki albarka, ya baki aljanna. Ba shakka da za a samu uwayen gida irin ki da gidan aure ya zauna lafiya. Dan Allah Rumata, kada ki yarda da zugar ƙawaye ko musƙala zarratin. Yawancinsu ba su da burin da ya wuce su ga sun haifar da tashin hankali a gidajen auren ƙawayensu. Please Rumana, ki min alƙawari. Sai ta ɗago tare da ɗora yatsanta saman labbansa. Kada ka roƙe ni Daddy, na san kaina, na san wace Raihana, hakanan na san waye kai. Ka manta cewa dukkan mu uku aminan juna ne, dangantakar zuciyarmu kuma Allah ne ya gina ta ba mutum ba. Dangantaka ce tun ƙuruciya, duk katangar da Ubangiji ne ya gina ta kuma ba wanda ya isa ya rusa ta. Na gode wa Allah da ya sa ka zamto adalin miji a tsakaninmu. Soyayya ba ta rufe maka ido ka wance kalar da haƙƙin wata ɗaya a cikinmu akan ‘yar uwarta ba. Na kuma sake gode wa Allah da ya sanya na samu sisina fiye da yadda na yi zato. Wannan kawai ya ishe ni. Allah ya albarkace ku ya muku sakayya da Aljannatul Firdaus, ya faɗa yana sake matse ta cikin jikinsa tare da bata kiss a goshi. Ya ɗan raba ta da jikinsa yana duban ta. Baƙi sun hana ni sakat my angel. Yunwa nake ji, a bani abinci na ci na koma cikin su. Hannun shi ta kama tana cewa, mu je na raka ka gun sisi na ka ci a can, dutin ta ne, kuma na tabbata ta tanada maka kalar abincin da kake so. Yana biye da ita yace, iye, wato ke ba za ki iya bani ba? Matan nan fa na fahimci ma bal kawai kuke da ni, kowacce so take ta nuna yar uwarta ta fita. Haka jiya Raiha ta yi min, saura kaɗan na zane ta da tsintsiyar kwakwa. Ya ƙara shi maganar yana wani cin magani kamar gaske. Harara ta watsa masa sanda suka isa bakin ƙofar falon Raihan. Kai ka ma fara dukan Sisi? Wallahi da mun maka yaji dukan muka zauna kai ɗaya. Wata dariya ce ta kama shi har sai da ya kyakyata har da ƴar ƙwallarsa. Sai ga Raihanan ta fito, ta yi kuwa biji-biji da alama ta sha girki. Yauwa, gashi nan Sisi, ki bashi abinci ya ci. Kai ita ma ta langwaɓe. Haba Sisi, babu ƴar karama? Maimakon ki karɓe ni, ni da na fito daga kicin yanzu, dubi jikina fa. Sai Rayyan ya dube su yana ɓata rai. You see, yanzu na gama faɗi, ƙwallo kawai kuke da ni. Idan abincin ma ba za a bani ba sai na haƙura. Da sauri suka kama kunnuwan su Raihana ta ce, tuba miki yallaɓai. Mu mun isa. Ya wani dake shi bai yarda ba, fushi ya raɓe Raihanan ya wuce ciki tare da faɗin, daɗin abin ai zan iya sake kawo wata. Idan kuna abunku na tafi wajenta, na san ita ai tana maraba da ni.
Kambu, wallahi ya Rayyan mafarki kake, mu kaɗai aka haifa maka, na gaya ma gaskiya. Bar shi Sisi, in ji Raihana tana hararan bayansa, kana ta juya. Zama ne suke mai cike da aminci, ban sha'awa gami da ƙayatarwa, kowacce na iya nata bakin ƙoƙarin wajen ganin ta kyautata wa 'yar uwarta, ta ɓoye damuwarta, ta kaucewa abin da zai taɓa ran 'yar uwarta. Hakanan kowaccensu na ƙoƙari matuƙa wajen ganin ta kyautata wa yayan nasu kuma mijinsu Rayyan, wanda ko da yaushe cikin yabawa matan nashi yake, ko da yaushe cikin godiya ga Allah da kuma godiya ga iyayensa yake. Wani lokaci idan suka shagwaɓa shi da yawa yakan ji tamkar babu ya shi duk faɗin duniya. Sau tari waɗanda ba su san su ba sukan ƙaryata su idan aka gaya musu cewa abokan zaman juna ne, kamar wani lokaci da Rumana ta sake ɓari, ta ji jiki sosai, Raihana ke jinyar ta. Wata mata da ke kusa da ɗakin su take nuna sha'awar yadda Raihanan ta damu da lalurar Rumana, tana yaba yadda take kula da ita. Ta ce, da alama 'yar uwar nan taki ita kaɗai ke gare ki ko? Ƙirji ta dafe game da ƙwalalo idanu sanda Raihana ke gaya mata yadda suke. Amma gaskiya da alama yarinya ƙuruciya ke ɗiban ki. Waye ya gaya miki ana yi wa kishiya haka? Kin san ma mai kishiya ke nufi kuwa? Tun wuri ki rufa kanki asiri ki janye rawar kafar da kike akan wata abawai kishiya. Ba amana tsakaninku har abada. Wani banzan kallo Raihanan ta mata. Bakin cikin da ya tokare ta ya hana ta cewa matar komai. Bugu da ƙari kuma dama can ba mai surutu ba ce, saboda haka sai ta tashi kawai ta bar wa matar gurin, bata sake yarda sun haɗa inuwa ba har suka baro asibitin. Yau da gobe ta Allah ce, a hankali rayuwa ta dinga tafiya musu yadda ya kamata. Dama hakan take. Ita rayuwa duk yadda ka ɗauke ta haka take zuwa maka. Idan ka ɗebo ta da zafi bakinka ne, idan a sanyaye ka ɗauko ta ka huta ma ranka. Sannan a hankali Rayyan ya raba ta ya kuma cire mata sha'awar zuwa aiki. Ga 'yar karzaginsa a gefe Rumana, babu haufi ta tattara aikin ta ajiye shi gefe, ta tattara hankalinta kacokam kan kula da mijinta gami da tattalinsa, wanda zuwa lokacin ta tabbatar wa kanta cewa Rayyan ɗin saboda shi aka halitta zuciyarta, shine rayuwarta. Ta so ta zalunci kanta da zuciyarta ma baki ɗaya da ta so fifita dangantakar zuci akan fili da gangar jiki. Ƙarfe 8:30 na dare, Ado Bayero Mall, Zoo Road. A hankali kowane ɗaya cikin iyalin mai cike da ban sha'awa ke zagayawa cikin makeken kantin yana zaɓar abin da yake so. Waɗanda suka yi ƙanƙanta cikinsu suna tare da yayyensu da suka fi su hankali, duk da suna yin hakan lokaci-lokaci, amma na yau ɗin na musamman ne, saboda mama Raihana za ta kwashe su ne da zarar sun samu hutun ƙarshen zangon karatunsu sai Maiduguri, wanda dama lokaci bayan lokaci tana tafiya da su su yi hutu na mako ɗaya ko biyu haka suke. Wannan kuma ya zo daidai da bikin Zainab ƙanwarta. Ihun kukan Little Rumana da Raihana ta ji shi ya sanya ta dafe goshinta. Suka haɗa ido da Rayyan, ya saki dariya tare da kashe mata ido ɗaya. Yana riƙe da hannun Ummu Salma. Ɗaya hannun nasa kuma ɗauke da ƙatuwar teddy da ta zaɓa ta ce ya riƙe mata. Kaga abin da ka jawo mana ko Daddy? Sai da Sisi ta gaya maka tun da last week ta kawo su. Ka bari yau mu je iya mu da kai. Kace sai mun sake kwaso su mun taho baki ɗaya. Ba ku san albarkacin su kuke ci ma na ce ku zo mu je ba. Harara ta watsa masa mai ɗauke da soyayya. Rayyan akwai son 'ya'ya. Bata sani ba ko hakan baya rasa nasaba da kasancewarsa shi ɗaya tilo wajen Ummu, inda Allah ya taƙaita duk son yaran shi hakan bai sanya ya shagwaɓa su ko yayi wasa da tarbiyyar su ba. Raihana ta ce, "Au, to ko mu koma gida ne mu barka da su." Kafin ya ce wani abu sai ga Rumana ta zagayo inda suke ɗauke da takwarar tata. Raihana ta dube su. Allah ko kuke sake taɓara Ummu. Yanzu dan Allah Sisi ki ajiye Abdulmajid ki ɗauki wannan ƙatuwar, ba ruwanki itamu. Cikin salon tsokana Rayyan yana kashe mata ido ya ce, "Like mother like daughter. Haka kike sanda kina ƙarama fa Rumana. Na sha fama da ke wajen ƙiriniya. Ga wata ƙaramar 'yar tsallen mun samu." Sai ji suka yi an tuntsire da dariya. Islaha ce ita da Abida wadda ke bi ma Islaha ɗiyar da Raihana ta haifa, sai Sagir wanda shine na uku, shi ma yaron Raihana ne. "Mommy, dama 'yar tsalle ake ce," Abida ta fara faɗi. Raihana ta katse ta ta hanyar wurga mata harara. "To 'yar jarida, zaki fara aikin naki ne? Idan kun kammala ya kamata mu wuce, haka nan za mu biya mu duba jikin Abba." Rayyan ya tunasar da su, hakan ya sanya Raihana haɗa kansu. Rumana ta sanya su a gaba suka nufi gurin biyan kuɗi. Tana kan layi kafin a zo kanta, hankalinta na kan takwarar ta Little Rumana tana ɓare mata wafa. Ta ji muryar matar da ke gabanta kamar ta santa. Biskit ɗin hannun yaron ne ya faɗi bayan sun gama biyan kuɗi za su fice, ta durƙusa ta ɗauko masa ta miƙa masa. Tana ɗagowa suka haɗa ido, Mila ce. Baki Milan ta riƙe tana duban Rumana.
Ashe rai kan gare Hajiya Rumana, kin ji maras kirki. Ani zan faɗa haka Mila. Ko labarin bikinki sai bakin Kausar naji. Murmushi ta yi Rumanan na ankare da ita. Akwai alamun sauyi da nutsuwa sosai tattare da Milan. Ba Milan da ta sani ba ce can shekarun baya. Kin manta an haramta min zuwa gidanku? Murmushi ta kuma yi da ta tuna abin. Ai ya riga ya wuce Mila. Ni ma sai daga baya naga gaskiyar mai gidan naki. Rumana ta kawar da zancen da cewa, wannan baby boy ɗin fa, kar da naki ne. Ta dubi yaron da ke hannunta ta yi murmushi, sannan ta mai da dubanta ga Rumana. Ba nawa bane, ɗan kishiyata ne. Idanun Rumana ta zaro tana duban Mila. Kishiya kuma Mila? Yayi miki kishiya aka yi? Dariya Mila ta saki sannan ta ce, da labari Rumana. Bari na biya kuɗi in zo in ji how comes Mila da kishiya har da ɗaukar yaronta. Ta yi maganar suna sakin dariya baki ɗayansu. Ƙarasawa Rumana ta biya duk bil ɗin da yake a ATM ɗin Rayyan ɗin na gurinta, sannan ta damƙi hannun Mila suka fice. Gefe ɗaya suka samu daura da inda ake ajiye motoci. Mila ta kalli Rumana. Tabbas na yarda. Idan kana son mutum, babu abin da wannan son ba zai jagorance ka ka aikata ba. Sanda muka haɗu da Adil har muka faɗa cikin soyayya, yana da matarsa ɗaya da yaransa biyu. Lokacin da yake gaya min hakan, tuburewa ne kan cewa ba za ni zauna da kowa ba sai dai ya sake ta. Ga zato na san da Adil yake min zai yarda ya saki matarsa. Sai dai Adil irin mazan nan ne da suka san darajar matarsu ta gida. Ya gayan ba za ya iya sakin matarsa ba saboda babu abin da ta rage shi da shi. Hakanan yana son ta kamar yadda yake so na. Ganin haka ya sanya na ce sai dai mu rabu. Ya ce tun da haka na zaɓa, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Na zaci zan iya rabuwa da Adil, sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci zuciyata ta gaza ɗaukar haka. Tilas na lalubo Adil ya bayyana har yanzu yana nan kan bakansa. Idan zan iya zama da matarsa da yaransa, to na amince da hakan saboda shawarar da ƙawata ta bani kan idan na shiga zan iya amfani da san da Adil ke min na gallaza mata yadda na ga dama har ta gaji ta fita ta bar min gidan. Haka kuwa aka yi. Bayan shiga ta na dinga gasa ta ita da gidanta, amma ba ta da sukuni. Wahala babu irin wadda ban gasa mata ba ita da yaranta a bayan idanun Adil. Amma a gaban idansa sai ka rantse da Allah duk duniya babu wadda ta kai ni son su. Hakan yasa Adil ya saki jiki da ni ya bani amana. Ke in taƙaice miki, daga ƙarshe sai da na yi sanadiyar kamuwar ɗaya daga cikin yaranta da cutar pneumonia, wanda sai a lokacin Adil ya gane me nake aikatawa cikin gidan. Babu ɓata lokaci ya sallame ni. Bayan komawa ta gida na kasa haƙura da Adil. Na yi ta bibiya kan ya dawo da ni, ya ce sam bai san wannan zance ba. Ƙarshe Rahama matar tasa, abin mamaki ita ta saka baki. Abin ya ɗauran kai matuƙa ya sanya yin jiki, don ban taɓa tsammanin cewa za ta ma shiga maganar ba. Ke a ƙarshe da ita na dinga kamun ƙafa, ya ce zai dawo da ni amma sai da amincewar Rahama. Wallahi Rumana na fidda tsammani, amma ga mamaki na sai ta ce ta yarda na dawo ɗin, saboda ta yarda har ga Allah na yi nadama bisa ga yadda ta ga sauyawa ta. Wallahi a lokacin babu wadda ta faɗo min a rai sai ke Raihana. Bayan komawa ta Rumana, baki ga yadda zaman mu yake daɗi ba, har mancewa nake Rahama kishiya ta ce. Wannan yaron da ke hannuna yanzu yaron ta ne wanda ya samu limoniya ta sanadiyya ta. Na yanke hukuncin karɓar sa na kula da shi. Rahama kuma ta bar min shi halak malak. Allah ya jarabce ni da jinkirin rashin samun haihuwa. Sai cikin watan da ya wuce Allah ya dubi zuciyata ya bani nawa rabon. Ajiyar zuciya Rumana ta saka, Kausar ta faɗo mata a rai, wadda ita ma yanzu ke aure a gidan mai mata biyu, ita ce cikon ta uku, sannan ta dubi Mila. Kin gani kuma kin ji duk abin da nake gaya miki. Baka isa ka hana Allah ikonsa ba Mila. Duk sanda kace sai ka sa ƙarfin ƙwanjin hana Allah aiwatar da abin da ya nufi, tabbas sai ka faɗa wahala mai girma. Ki gode wa Allah da ya so ki ya nuna miki hanya ya daidaita rayuwarki tun da wuri. Matuƙar kace za ka dinga sanya soyayyar zuciyarka gaba da tsarin Ubangiji kana cikin wani hali. Na taya ki murna Mila, ina fatan za ki ɗore. Haba Rumana, ai ko wani zai yi irin wannan kasassaɓar na farkar da shi. Maganar ta yanke sakamakon isowar Raihana gurin tana duba-duba, alamun Rumanan take nema.